Abubuwa ne rak guda biyu za ki ɗauka ki amfani da shi. Ba za ki kwana 14 kina irin wannan haɗin ba, duk irin ni'imar da kike nema sai kin samu bi iznillahi rabbi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo wato abubuwan da suke inganta rayuwa da addini, haka zalika da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Yan uwa masu albarka, gyaran gida ya zama dole. Kamar yadda muka sha bayani shine a wannan ƙa'ida ta Allah subhanahu wata'ala, ko kuma mu ce sunna da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita akan ƙasa na auratayya. Sanin kowa ne akan samu ƙalubale ta hanyar samun rashin natsuwa da kuma rashin gamsuwa ga tsakanin ma'aurata. To ya zama wajibi ya zamanto an samar da hanyoyin da za a samu natsuwar da kuma hanyar da za a samu ingantuwar auren, ta yadda muna gani gaba gare mu rashin saduwar ko kuma rashin ingantuwar zamantakewar auren yakan jefa matsaloli a cikin wannan zamantakewa na aure, wanda ku shaida ne akan haka. Muna wannan magana ne saboda duniya ce take kallo. Kamar yadda muka sani kuma muka sha faɗa shine arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Ba ma so mu fito da abin ɓaro-ɓaro. Harka ce ta ni'ima ga 'ya'ya mata. Duk matar da ta kasance tana da ni'ima, sannan takan samu kuzari, ta yadda wannan kuzarin zai sa ta samar da abin da ake so, wato na gamsuwar ko ingantuwar auren shi kanshi. Wannan shine ya ba da dama ta yadda muke ƙoƙari muna zaƙulo muku hanyoyi waɗanda za a bi domin tabbatar da ingantuwa da kuma wato zamantakewa auren ya zamanto an samu abin da ake so. A duk lokacin da kuka ji muna ba da bayani, to muna yi ne akan mutanenmu. Wasu waye mutanenmu? Su ne Hausa Fulani. Amma kuma shi bidiyon koko taimakon na kowa da kowa ne. Amma saboda mu mun san matsalolinmu, shi yasa ala kulli halin idan muka zo bayani za mu faɗi matsalolinmu sai mu ba da magani. Matsala ta ƙarancin ni'ima ga 'ya'ya mata, wannan ba abu ba ne sabo. An sha bayanin shi, banda ni da sauran masu ba da magunguna, kama mata da maza, kowa yana ƙoƙari yana bincike, yakan ba da taimakon da yake ganin zai iya bayarwa ta hanyar da ta dace. Maganar ni'ima, sababbanta da abin da yake ɗauke ta, wannan ba shi ake buƙata ba, saboda mun sha bayani aru aru, bidiyoyin da muka yi a kai ɗaruruwa ne za a kira su, ba gomomi ba. Amma yanzu dai muhalli shahidi shine ya zamanto an gaya miki abin da zaki domin ki gyara kanki, ya gamsar da mijinki ta yadda za a samu ingantuwa da kuma natsuwa da jin daɗin aure. Wannan taimakon da za a ba da, kowa zai iya amfani da shi banda mutum ɗaya. In dai kin san baki da aure, to ki rufa ma kanki asiri, kar ki yi, ba naki ba ne. Idan kika yi ko kuma kika yi shi da wata manufa, wannan ke da Allah. Shi Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ya sa muka bayar, kuma ya san dalilin da ya sa muka bayar. Mu ga akwai manufar bayarwar a gare mu. Abubuwa ne rak guda biyu za ki ɗauka ki amfani da shi. Ba za ki kwana 14 kina irin wannan haɗin ba, duk irin ni'imar da kike nema sai kin samu bi iznillahi rabbi. Abin da za ki samu abu biyu ne kamar yadda na faɗa. Na farko, akwai kwakwa wadda ake fasa ta, akwai ruwa a ciki. Wannan ruwan kwakwan za ki samu kamar rabin kofi, Sai ki ɗan tace shi saboda wasu abubuwa da suke faffaɗawa. In kika samu wannan ruwan kwakwa, sai ki samu nonon raƙumi kamar rabin kofin, sai ki gauraya. Bayan la'asar irin ƙarfe 5:30 sai ki kwankwaɗe. Kullum ki haka. Mun sha faɗin irin wannan magana cewa in dai ba mugunta za ki mana ba, sai kin mana addu'a. In dai ni'ima ce, a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da share da comment. Muna fatan alkhairi. Ma'assalam.